شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. الحمد لله رب العالمين الذي لا ينفعه شكر من شكر ولا يضره كفر من كفر، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, muna gode ma Ubangijin Allah wanda ya sabuta rayar da mu, muka samu muka wayi gari, muka yi ibada har wa yau muka kai al'asr. To muna rokan Allah ya taimaka muna, ya yafe muna zunubanmu kan wanga sallan da muka yi, sallar la'asar, kuma ya taimaka mu ya nisanta mu da zunubi kamun mu yi magrib da isha. Jama'a, kamar yadda muka ce, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanukan nan Allah na juye-juye shi ne tsakanin mutane. Last muka yi azumi, to gashi azumi yau in ban karya ba yana shida ko muka kai marance, in Allah ya yarda. To wasu mun da last year muka yi azumi da su, to yau haka ba su, sun je lahira, Allah ya ji kansu. Muna rokan Allah, waɗanda suke kwance ba su da lafiya, Allah ka tada kafadansu. Waɗanda suke lafiya kuma, Allah ka kara musu lafiya. Babanmu wanda ya tare da mu last year, Allah ya yi muna dalili yana tare da mu yau kuma. Amma akwai wani imaminmu da ya tare da mu last year, ba shi, Allah ya kiraye shi, Allah ka ji kanshi. Sa'an nan sarautarmu na zango, mai sarauta Sarki Diyan Dagado, muna rokan Allah ya tabbatar da shi, sa'an nan ya ba shi abin da wuya za ta doka nauyin mutane. Haka kuma mai gari Alhaji Said wanda ya kafa Madina, muna rokan Allah ya ji kansa. Sa'an nan muna rokan Allah wanda ya mai mata da ake ce masa Baba Alhaji Said, Allah ya tabbatar da su. Sa'an nan muna rokan Allah malaminmu wanda yake Malam Khalid, wanda da shi zai doki wannan tafsiri, ni ko da yaushe ina zuwa ne in taimaka mai kamin ya fito umra ya zo. Da ya fito umra ya zo, to ya kamata in tsaya nan sai dai lokacin da za mu yi tashe kuma sai zo. Allah ka sa ya yi muna addu'a, Allah ya karba addu'a, Allah ya mayar da shi gida lafiya, ya zo ya iske mu nan lafiya. Ba za mu manta da samari ba. Yau akwai samari wanda saboda gida ba da kyau, ya tashi da kafa daga Ghana zuwa Togo, zuwa Benin, zuwa Nigeria, zuwa Chad, zuwa Algeria, zuwa Morocco, zuwa Spain ko kuwa Italy. Kan hanya, saboda me? Saboda gida baya da kyau. In ya zama bai yi kan wannan kuma bai da kudin ticket, sai ya kama hanya. Wannan duka yana cikin jihadi da kuma neman halali. Waɗanda suka samu takarda cikinsu, Allah ka sa albarka. Waɗanda kuma ba su samu takarda cikinsu ba, Allah ka yi musu dalilin samun takarda, sa'an nan ka ba shi abin da takarda za ta yi amfani da shi. Sa'an nan muna da samari kuma gida yana kokari, daga mai okada, she wanda ke sadda kaya, she wanda ke kire akefa ya karbi kudi, she wanda ke mesi, She wanda ke carpentry, wani kuma tela yake yi. Wannan ba saboda komai ba, saboda ya samu halali. Ya fi ya doki bindiga ya je ya kashe wani, ya samu zunubi ko a kama shi a kai shi kurkuku. Saboda halali da yake nema, shi yasa yake wanga aiki. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan aiki. Sa'an nan wasu kuma aurayyansu yana girgiza, bai saya ba. Muna roƙon Allah ya sayar da shi. Sa'an nan wasu kuma suna neman aure, sawa'un maza ne ko mata ne, muna roƙon Allah ya ba su mata na gari ko kuwa maza na gari. Sa'an nan mu almajirai, abin da yake kwadayi, Allah ka nisance mu. Ada hadama kan wani sadaka, hadama wurin aure, hadama wurin suna ko addu'a, Allah ka nisance mu. In mun tashi za mu nemi abin da za mu ci da iyalinmu, Allah ka muna dalili. Sa'an nan ban manta, kullum ina yi ma waɗansu manyanmu na Ghana biyu addu'a, shine Hajji Umar na Imamun Ahli Sunna wal Jama'a, Allah ya tabbatar da shi lafiya. Irin wannan sabanin da ya shigo cikin Ahli Sunna wal Jama'a, muna roƙon Allah wata rana a ce mun yi haɗin kai ya fi da. Sa'an nan wanda yake na biyu shine Chief Imamu na Ghana, wanda yake Dr. Usman Sharubutu. Ina mai addu'a Allah ya bashi tsawon rai, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa, Allah sa ya riƙa Ghana kamar yadda ya kamata. Jama'a, kamar last year mun yi Suratul Talaq, muka babbanta yadda ake saki. She muka ce mafi yawa ba saki ake yi ba, ana kori ne, kuma ana kin me yin aiki da Qur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In mai shi za shi ya nemi mace, yana zuwa ne ya nemi mutane waɗanda ana gan karamansu, manyan maluma, manyan mutane, manyan sarakai, wai ka yi mini shugabanci, ina neman mace gidan nan. To da mai shi ya doki three pieces shi ya sa, ko ya doki jalabiyan shi ya sa, ko ya doki shaddan shi ya sa da kullansa, da ya kai she a ce madalla, wannan samari ya aiko mutanen kirki a zo a nemi diyanmu. To she a bayar, ko ba haka ba? Amma ya zo gida lokacin da ya gan auren bai zuwa kuma bai neman manyan kuma. Kaga ka butulce, ka zama butulu. Lokacin da kake neman aure, ka je ka tada sarkin gari, ka tada imamin gari, ka tada manyan gari, suka je suka neme maka. To da baka so kuma, koma wurin su, domin inda aka bi aka hawo itace, wuri aka bi a yi ne a kuma sauko. Amma shi baka yi haka ba, ka san samari, baka gyara ba. Kuma yadda ka yi magana da yaron yariya, wallahi zan kai ka umra, wallahi zan kai ki hajji, wallahi za mu zama ne, za mu raba rayuwa na biyu, kai za ka riƙa mini rabi. Ka ga da ta zo gida baka yi haka ba, baka gyara ba. Shi muka gwada in dai wannan abu ya zo, domin zuciya, abin da ya sa aka kira, Balarabe ya kira zuciya qalb, wai mai juye-juye, yau yana so, gobe bai so, yau yana jin daɗi, gobe bai jin daɗi. Haka zuciya yake. Kai ka ɗauki mace, ya zo ya kai wani lokaci kana gan kamar soyayya ya soyu har ya ƙone, yanzu dai yana kankarewa yana zubar. Ba haka ba? She kana so, no, yanzu dai ya kamata in sake ta saboda kar in cuce ta. Bai yiwa aje ta gida in je ina neman farka, bai yiwa aje ta gida ina da wata wani wuri ina mata zalunci, saboda shi ina so mu rabu. Ko kuwa tana yi maka wani abu da bai dace ba, an yi nasiha an gaji. Kan ka ce yanzu dai firaku baini wa bainik, yau dai ya kamata a rabu. To yadda ka je ka nemo haka kamata ka je. Sa'an nan ka yi zama gidanka, zaman idda, ka ciyar da ita, domin saki na ɗaya kenan. Zai yi wa cikin zamanta Allah ya kuma mai zuciyan ya kuma sake, she ka komo da ita. Haka aka ce a yi, ba a doki kayanta a yar ba. She na ce muku saki kuma yana nan kashe uku. Muna da abin da ake ce ma talaq, shine Bature ke ce ma divorce. Wannan yana hannun namiji, namiji ke sake mace, ana ce mishi talaq, saki. Sannan muna da wani abu ana ce mishi khulu, bi ma'ana intar da kai, zan free kaina. Wannan yana hannun mace. In mace ta zama da namiji, ta zama wanga mai sabon Allah ne, da ta kama mai ibada ne, ta zama yana shigan maluma, yana shigan turu, ko kuwa mutum ne wanda yake armed robber, ko yana sayar cocaine, ko kuwa mutum ne bai ga mutunci, yana ya zage ta har da uwayenta.
In an kai kuma ya kai gabansu ya zagi shi, yarinyar ta ce ba ta so, ba miji ya ce bai so ba. To lokaci ya kamata na mace nan ta zana ba ta son miji kuma da dalili, kuma ta mai da kuɗi sadakin ta bayar ba. She ta zama idda sau ɗaya, she ta yi mai wata ɗaya, she ta wuce. Sannan muna da wani abu ana ce mishi fasakh, kamar yadda muka yi last year da ya wuce, shi ana warware auren nan ne. Masalan, an zo an gan kamar mijin da na aure, ashe ni da shi mun sha mama ɗaya. Mun fahimci ko? Ba umma na ba ne, amma watakila umma nan da ta rasu nan, ta bar ma wannan mace, ta bar mata ni, she ta shayar da ni, alhali kuma tana da yariya mace tana shayar. Ku duka kun sha me? Mamma ɗaya, bai yiwa ku yi me? Bai yiwa ku yi aure. She kuka yi aure ba da sani ba, she aka zo aka gani kamar, no, waɗangan ga sun sha mamma ɗaya. Kuma lokacin soyayya ya soyu, mace na son namiji, namiji kuma na son mace. To wa zai shiga ciki? She kadi, lawyer zai shiga ciki ya dismantle aure. Ko kuwa kamar su chief imam ya shiga ciki ya dismantle aure. To suna nan waɗansu abubuwa da yawa har muka zo ƙarshe. To yau suran da muke da shi, sura ne wanda yake ana ce mishi Suratul Mulk. Wani lokaci wani suna ce mishi Tabarak, wani suna ce mishi Munjiya, wani suna ce mishi Shifa, Wiqaya. Yana da sunannaki da yawa saboda irin amfani da yake da shi. To yau za mu karanta wannan sura, kuma wannan sura yana da wani abu da mun faɗi yau, to in wanda bai fahimce mu ba ya ce da shi muke. Yana batun sarauta musamman wanga sura. Yana gwada maka da abin ga siffofin da ya kamata sarki na da shi. Yana gwada maka kamar sarauta hannun wa yake. Suran gana gwada maka wa ke ba da mai sarauta. Sa'annan an baka sarauta, ya ya kamata ka riƙa sarauta? Bi ma'ana sarauta na Allah ne ya cire ya baka. Ya kamata farkon abin da za ka yi ne a sarki na musulmi ko sarkin kabilan musulmi ya zamo ne farkon abin da zai kiyaye da addini. To wannan duka mun zo mu gani. Watakila mun karanta aya biyu ne, she mu tashi, sharhi ya bari ba mu kai na gaba. Malam Iklil ya karanta mana, kai ka karanta wani ayoyin da mun san nan gaba yana da ma'ana ka saya, sai mu ci gaba. Falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها، فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Allahu Akbar. Allah ka gafarta muna, Allah ka saka muna sakayya wanda yake da girma ranar tashin alkiyama, mu samu hanya mu shiga aljanna. Jama'a, wannan sura ana ce mata Suratul Mulk domin kalmar mulkin da ke ciki. Ana ce kuma Suratul Tabaraka domin ya yi zance kalmar tabaraka. Ana ce mata Suratu Ashifa au Shafa, sura mai ceto, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana wai duk wanda ke iya karanta Suratu Al-Mulk kowane lokaci ko nan ya yi kwana, to ya yi mai cece ranar tashin alkiyama, ya cece shi duniya da kuma kiyama. Abinda nake so mutane su ji shine, ban ce in ka karanta magawanka ba, aka ce kai da kanka kana karantawa, to ranar tashi alkiyama ya cece ka. Sa'annan cikin azaban kabari ma wannan sura kuma ya yi ne ya cece ka. Ba ce ka karanta magawa, ka cike da kana karanta cikin duniya. Sa'annan ana ce mai Sura Alwiqaya, sura kenan wanda ke sa tsamaki tsakanin mutum da kuma azaban Allah. In kana karanta shi yana da kyau. Jama'a, wanga sura, Suratul Mulk, kuma yana daga juz'i na 29 cikin Qur'ani, domin farkon juz'i an ce juzu amma ko juz'i amma, sannan ka zo juzu Tabaraka, sannan kad sami Allah, sannan ka te. Wanga sura yana da ayoyi 30 chat. Sannan tartib arrangement shi cikin Qur'an yana da 67. So shin ka ɗauki English Quran, ka ce Quran 67. Haka ana kiran shi Sura Tabaraka, ana kiran shi Munjiya, ana kiran, sa'annan aka ce mashi Suratu Ash-Shafa. Shi wannan sura ko ita wannan sura ta sauko ne bayan Suratu Tur. To wannan sura yana magana ne game da sarauta. Kamar ba wanda ke ba sarauta she me? She Allah. Yana magana game da albarka. Ba wanda ke sa wani albarka shewa? She Allah. Saboda shi babanka she ce zan sa maka albarka. In ka zo she riƙa kace ce Allah ya sa maka albarka. Ashe Allah ke sa albarka, ko ba haka ba? To wannan sura na magana. Sa'annan sura na guda guda yana magana batun abin da yasa aka halci mutuwa, aka halci rayuwa. Ba an halci mutuwa saboda mu zo duniya kawai mu zo mu yi rayuwa yadda ya kamata mu je ba, a'a. Haka kuma rayuwa makaranta ne, rayuwa makaranta ne. Za ka zo ka rayu kamar 290 years, 250, 100 something, ya zo ya kai ba ka fita, ba ka san yadda duniya yake ba ma. Wa man nu'ammiruhu nunaqqisuhu fil khalq afala taqilun. Wanda muka bashi dogon rai duka ya ci 150, 200, to she mu rage komai shi cikin halitta. Hankalin shi yana magana kamar yaro. Abincin da yake ya ci, ya ce favorite nake ga lokacin da nake samari, an ba shi yanzu bai ya ne, bai ya ci. Hucin shi ma kwana ya kamata ya kwana 8 hours, bai ya kwana 8 hours. Ya zo yana fusari ma fusarin bai fita. Ya zo bai gani, zai riƙa wani abu da da muna gan kama macho ne ko yana daga abubuwa masu nauyi, to ya zo bai ya daga kowanne abu, in ya daga hannun shi na haka. Wa man nu'ammiruhu nunaqqisuhu fil khalq. Rayuwar duniyar nan kenan. Sa'an nan me yasa Allah ya halicci mutuwa? Sammai da kasa menene amfani su? Dukka suran ga ya kawo. Saboda shi farko abin da sura ya karanta, ka karanta mai aya na farko, ya ce me?
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Ya ce tabaraka, ay ta'azama wa ta'ala wa takathara khairuhu. Ya ɗaukaka, ya girmama. Wane ne wannan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan alkhairin shi na da yawa. In an ce wani abu albarka na ciki, bi ma'ana ya bunkasa, ya karu. Farko kana da yaro ɗaya ko? Kamin a ce next year kana da yaro nawa, yara nawa? Uku ko hudu ko biyar. Ai tabaraka, wannan iyalinka sun karu, ko ba haka ba? Kana da gona, ka shuka masara aloka ɗaya. Ina son ku fahimci ma'anan albarka, annumu wa takathur. Ka shuka aloka ɗaya ne masara ka shuka cikin gonanka, amma da ka zo ka girbe, sai ka samu kotoku guda guda nawa? 10. Albarka ya zo ciki kenan. Kai talaka ne sam sam, wurin mutane kake me? Kake neman abinci, wurin mutane kake neman me? Riga. Har a ta wurin kwana ma ya zo ya kai baka ka biya kuɗin daki, sai da aka baka free. Ana ciki, ana ciki, sai ka samu yaro. Kai aure, ka samu yaro, ko? Ana ciki, ka kai yaro makaranta, ka kai shi school ko kuwa koyin aiki. Sai yaro ya zo wata na ce maka, "Baba, na gina maka chamber and hall, tashi mu tafi." Ka ga albarka ya zo cikin haihuwa. Ko albarka bai zo ba? Kana rike da 10,000 cedis, ka fara business, ka sai kaza ka sayar, ka sai kaza ka sayar, ka sai kaza ka sayar. Kamin year kai, wai kana da 6,300. Ka tambayi malam, malam ce 6,300 zakka ya kama. Ka san albarka ya zo cikin kudinka. To haka, wai shi Allah ya ɗaukaka, sa'annan Allah na da girma, sa'annan alkhairin Allah ya yawa. Wane ne wannan Allah? Sai ce biyadihil mulk. Allah nan wanda hannunsa ne akwai sarauta. Sarautar da ka gani, in ma sarauta a ce nationwide, kamar su Kufuor, su John Mahama, su Atta Mills da sauransu, su John Clinton da sauransu, su Malik Fahd da sauransu, su Gaddafi da sauransu, su Hussein bin Talal na Jordan da sauransu, sarkin Najeriya su Buhari da sauran da suka zo sa'annan Buhari, wannan duka sarauta ne na gari duka, ko ba haka ba? To har waye ba shi? Allah. Yana hannun Allah ne. Ashe abin da ke hannun Allah dukan kana nema, Allah ne ya kamata ka roki, ko ba haka ba? Yau mu ce kamar sarkin mu, Sarki Dagadu, shi ke da zango. Kamin ka zo ka zama zango, ya kamata ya san da zaman ka, ko kuwa ka samu wani balle cikin zango. Sai kai ka zo kana unguwa, baka tankawa, baka zuwa ziyara, bai san ka ba, sai aka kama ka, sai ka ce a kira Sarki Dagadu, ya yi? Bai yi. Saboda shi irin wannan sarauta hannun Allah yake. Tunda abin na hannun Allah ne, wallahi in kana neman assemblyman, ka kai kwana, ka dunga nafila, ka tambaye shi Allah. In kana neman MP, ka kai kwana, dunga nafila. Musulmi nake magana, domin Qur'ani ke faɗi maka, wai biyadihil mulk. Allah da albarka ya yawa hannun shi, Allah da ya ɗaukaka, Allah da ya girmama, wai shi hannunsa ne akwai me? Akwai sarauta. Ga mu nan ana fight. In ya kai lokacin election, to lokacin malumman tubu, malumman boka ke samun manya-manyan shanaye suna yin karkara da shi. Domin musulmi da ya kamata ya dangana kan Allah, ya tambaye Allah, ya dunga nafila. Wala yazalu al-abd yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wai bawa kaka gushe kana neman kusanta zuwa ga Allah da yin nafila har Allah ya zo ya so ka. Wa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, har karshe. Wa idza sa'alani la utiyanna. Wai kana yin wannan nafila da dare, kana roƙon Allah, Allah zai zama maka komai. In ka tambaye Allah zai baka. Yanzu kana neman ka zama shugaba MP ko? Kana neman ka zama shugaba assemblyman, unit committee, kana so ka zama secretary na party ka, kana son ka zo ka zama MP, minister, ashe da bai kamata ka yi kwana ba. Allah nan ya kamata ka tambaya, domin waɗannan ababen da kake neman nan duka yana hannun shi Allah yana rike, kuma Allah bai komi da shi. So shi wanga kalmar tabaraka ya zo cikin Qur'ani wurare daban-daban.
Cikin Suratul A'raf, Allah ya ce, Tabarakallahu Rabbul Alamin. Ya ɗaukaka, ya girmama, kuma alkhairin shi ya yi yawa, shi wa? Shi wannan Ubangijin duniya duk. Cikin Suratul Mu'minun. Wai wani ya park lore shi kusa da sarki, da shi je cire lore wuri. Kusa da ƙofar sarki, wanda ya park lore shi wuri. Tabarakallahu Rabbul Alamin. Cikin Suratul Mu'minun ya ce, Tabarakallahu ahsanu al-khaliqin. Wai Allah ya yawa, mai yawan albarka, wanda ya kyautata halitta. Cikin Suratul Furqan ya ce, Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Yawan albarku ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da Qur'ani, wanda yake mai raba gaskiya da ƙarya, mai raba duhu da kuma haske, mai raba kafirci da imani, mai raba musulmi da kafiri. Nazzala ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira, domin ya zamo mai tsoratarwa, mai ba da warning ma duniya duka. In kun yi abu kaza, Allah ya yi fushi da ku, Allah ya yi muku azaba. In kun yi abu kaza, Allah ya so ku, Allah ya ba ku aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Cikin Suratul Furqan guda guda, Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalik. Yawan albarku ya tabbata ga Allah wanda in ya so zai sanya maka mafi alkhairi ga abin da kake nema. Wani zai yi wa yana neman 1 cedi wurin Allah, amma in Allah ya so, Allah zai bashi thousands of cedi. Wani zai ce, Allah, na nemi yara na gaji, wallahi ka bani guda kawai, na gode maka. Sai Allah ya zubo mishi yara, ya bashi mafi alkhairi. Cikin Suratul Furqan guda guda, Tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Tabaraka, tabaraka. Yawan albarka na ga Ubangijin Allah wanda ya sanya cikin sammai buruj, bi ma'ana mafaka, wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, ya sanya cikinta kuma haske, fitila da wata wanda ke da haske. Kamar da dare me kake gani? Kana gan taurarai. Tauraran nan suna nan ne daban-daban, daban-daban. Ya zama kamar fitilu, kamar yadda aka rataya. Ya sanya maka rana. In an ce rana ya boye, me kake gani? She duhu ya zo, ko da rana ko 12 o'clock. An taba yin wani kusuf da rana ya ɓoye. To ranan nan kamar 12 o'clock, kaji sun fara shiga cikin akurkinsu. Mutane da kansu suna cikin masallaci, sai da aka kunna light. To ashe in Allah ya doki rana, ya doki wata, to ba lissafi kuma, ba mu gane wani day muke, ba mu gane wani year muke, ba mu gane wani wata muke. Saboda shi Allah ya yi haka. Jama'a, cikin wannan tabaraka, Allah ya yi magana cikin Suratul Rahman, ya ce, Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Wai yawan albarka na hannun Allah, shi wanda sunansa, wanda yake Ubangiji ne, wanda ke daukaka, wanda ke da karama. Tabarakallazi biyadihi al-mulk, kamar yadda muka karanta, wa huwa ala kulli shay'in qadir. So shi tabaraka, tabaraka ya zo cikin Qur'ani wurare da yawa, saboda mu gane kaman ba kowane albarka kake nema, sai Allah ya sa maka albarka. So shi muka je wurin uwayenmu, ko kuwa wurin babanninmu, ko kuwa wurin malumanmu, me suke ce? Zo yaro sa maka albarka. She ya rika ka ce, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa maka albarka. Domin me? Albarkan nan yana wurin Allah ne, ba wurin mutum ba. Biyadihil mulk, wai wannan Allah hannunsa ne akwai sarauta.
Wani park mota, Hyundai i10.
Hyundai i10 da aka park har wa yau, Wai an sa wuta, akwai watan da take yin ko sai wuri. So shi mai shi ya je ya ja lorin wurin. Watakila mai shi ya park ya je wani wuri ke. Jama'a, sarauta, wai biyadihil mulk, sarauta na hannun Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Allah nan shi ke da iko akan komai. Ashe nan muke faɗi ma jama'a, kamar kagan abin da ake ce ma sarauta, farko Allah ke da sarauta ya ba mutum, saboda ba mu ya zama cikin duniya ba shugaba. Addini Annabi ya ce muna ko ku biyu ke tafiya, ya kamata guda ya zama maka mai, ya zama muku shugaba. In ana cikin gida, in ba wani shugaba, ta wannan gida fauda ya yawa. Kowa na gwada shi ne. So shi wani gida ba san wane ne shugaba ba, wane ne yayanmu, wa ke bin bayan yayanmu, wa ke bin bayan, wa ke bin, wani ko gida ba sani ba. To irin wannan gida ba tarbiya. Sannan akwai wani kabila da sun ce kamar mun ba mu da sarki, mu duka sarakai ne. Inda ce kowa sarki ne, da bai yi. Inda ce Allah biyu ne, guda na sama, guda na kasa. Saboda Allah da kullum yaki ne. Domin Allah da ke sama ya ce a yi hadari, Allah da ke kasa ya ce kar a yi hadari domin yana da buƙata. Inda ce cikin Ghana muna da sarakai biyu ne, su duka ke hukuncin Ghana, su duka ke shugabancin Ghana, ya yi? Bai yi. Da wannan sarki lokacin da corona ya zo, sai sarkin da ya ce curfew, kowa ya saura cikin gidan shi. Wangai sarki ya ce a'a, kowa kar ya saura cikin gidan shi, kowa ya fita. Saboda Allah ya yi tsakanin waɗanga. Saboda shi sarauta ɗaya ne kuma Allah ke bayar. Kuma bai yiwuwa shugabancinku ya je gaba ko zamanku na al'umma ya je gaba face da shugaba. Amma menene shugabancinmu yanzu? Yau zan ce kamar kabila da yawa suna da iri, suna da sarki. Cikin sarauta ana da wanda ake ce mishi sarkin samari, ko ba haka ba? Cikin sarauta akwai wanda ake ce sarkin yaki. Cikin sarauta akwai sarki da kanshi, har aka cira wani ta mata. To me yasa dukkan sarautar da muka saba, me yasa ba mu iya shugabancin komai? Me yasa kabilu ke wahala? Saboda wurin cire sarautar nan shine problem. Wurin cire sarauta, wani ana bashi sarauta saboda yana da arziki. Wani ana bashi sarauta saboda yana da gidaje da yawa ko lorika. Wani ana bashi sarauta saboda ya zama America, ko ya zama London, ko ya zama Italy, ko ya zama Canada. Kaga sarauta ba a bayar kan haka. Kuma sarauta yana da criteria da ake duba a ba sarauta. Whether sarauta na gari duka ko kuwa sarauta ne na kabila. So shi jama'a, me yasa muke cire sarauta? Wai la tastaqimu hayatun nas illa bi imamin yunazzimu shu'unahu. Wai rayuwar mutane bai daidaita idan ba su samu wani shugaban da yake shirye-shirye yake gyara musu tafiyansu ba. Jama'a, yau mu duba traffic. In traffic ya je off, me kake gan kan hanya? Wannan na so ya wuce, wannan na so ya wuce, wannan na so ya wuce. In ba duba ba, sha yi ne, sha crash. Ashe inda ce ba traffic, da kullum accident za a samu. So shi ya kunna red, yana gwada maka shine sarkin, ka saya inda kake. In ya kunna yellow, yana gwada maka ka yi istidad. In ya kunna green, ya baka hanya ka wuce. Sarauta haka ya kamata. Sa'an nan sarauta ya kamata kamin a cire mutum ya zama sarki, yana da waɗansu sifofi. Farkon sifa shine athiqatu bin nafs. She Bature ya ce wai ne self-confidence. Ba ku iya ku cire sarkin da bai yi magana cikin jama'a.
No, akwai wani sarki in yake cikin jama'a ana ɗaukan decision, ana ɗaukan ra'ayi, shi kowa ra'ayin kowa ya yi mai. Ba ɗaukan sarki haka. Ra'ayin kowa ce abin da wani ya faɗi wallahi daidai ne. In wani kuma ya faɗi abin da wani ya faɗi wallahi daidai ne. No, ra'ayi kamar riga ne, kowa da nasa ne. Sai ka duba wannan sarki yana da me? Yana da ra'ayi wanda yake sadid, ra'ayi mai kyau, amma saboda bai da self confidence ya yi magana, ya fito fili, saboda shi ya bari ya haɗe abin. Zai zo gida yana gaya ma matan shi, wallahi mun je meeting, da ga ra'ayin da zan bayar, inda na bayar da mun ne, kuma ra'ayin da aka bayar, inda bai yi daidai ba, shi ce da ga ra'ayin da zan bayar. A'a, ya kamata in za a cire sarki, a cire sarki wanda yake da mai self confident, yana yin abu ne, yana yin shi ya san kamar wanga abu ya fita cikin zuciyar, ba tilasa mini ba yi. Akwai wani sarki kuma bai da self confident cikin abubuwa. In an zo an je magana gaban shi, wani da matan shi, yana tsoron watakila in yayi magana ya ajiye gaskiya inda gaskiya yake, to mutane an tashi mai yiwuwa waɗanda suka support shi ya samu sarauta sun fi yawa. Saboda shi sifa na ɗaya kenan, ya zama sarki yana da sifa, yana da thiqatu nafs. Kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka je aka kai karan shi wurin mutanen shi Qurayshawa, su Abu Talib da sauransu, aka ce kamar ɗiyan kunnan ko ɗan kunnan yana so ya kada addini na turu, ku tambaye shi in kuɗi yake so mun bashi, in yana son sarautar Makka ne mun bashi. Da aka faɗi ma Annabi, Annabi ya ce ban son sarauta, ban son kuɗi, abin da nake so ne addini ya yi mai, addini ya ci gaba. Ban bar wanga al'amari ko in hallaka. To haka. Na biyu shine azzaka, ya zama sarki yana da wayo, hankalin shi na da kaifi. Da an zo magana, zai yi magana ne wanda kike gan kamar na wanga sarki ne, ko an ce duba Ghana duka ya yi. Ya zama kamar ya san abin da zai zama ya plan, ya zama ma al'ummarsa mai alkhairi. Masalan, yanzu ya kamata sarki da za mu cire ya zama kamar yanzu da yan politicians suka zo, yana unguwa, ya san talakawan unguwan shi, ya san students unguwan shi, ya san yatim, marayu unguwan shi. Saboda shi yana zama shi kada cikin daki, in politicians suka zo, me ya kamata in gaya musu? Da zai bari wata rana yaran cikin kabila na za su ce wallahi sarki ya bari na zama kaza. Ya kamata sarki na da wayo, yana yin research, yana duban kaman ba muna cikin era political appointment, muna cikin era mai zamani wanda yake political appointment. In an baka, in NDC kenan ya baka appointment, in NPP ya zo ya yi ne, ya cire ka wuri. In NPP kenan ya baka appointment, in NDC ya zo me zai yi? Ya cire ka wuri. So shi ya kamata sarki na da wayo, yana da zaka musamman, ya duba kaman ba cikin political era wanda yake appointment, wani aiki ya samu ya kamata samu ba mutane na? Wani aiki ne ko wani party ya zo bai ya cire mutane na ciki? In gaya muku, farkon aikin da in ka samu ma mutum politically shine soja, migration, customs, irin security areas da sauransu, police. Ka ga nan ga, wallahi in sarki ya samu ya tuttura yaran shi wuri har ya je lahira, ba wani zai cire su. Mun fahimci wuraren, amma ka kai ka samu aiki ka ba mutanenka airport, ka samu aiki ka ba Jubilee House, ka samu aiki ka ba su, ya sunan shi, inda tourist and menene board, wallahi ko da yaushe wani party ya zo ya cire shi. Ya kuma sarki kana da wannan. Sa'an nan almajiranmu suka zo wurin sarki, sarki ba mu ra'ayi, diya na za shi school, wani course ka gani ya doki ya yi? Cikin zaka, wayon sarki kenan. Sarki ya kamata kullum idon shi na buɗe. Shi ya duba, Kaga in ka je training college, ka zama teacher ko ka zama nurse, to wanga ka zama teacher. In ka zama teacher, in dai ka kare aiki, she government bai doke ka ba, private school ya doke ka. Which means kana wuri kana samun wani kobo kana ci before government ya doke ka. In na zama nurse ko midwife, saboda shi ra'ayin da za ka ba su kenan. In zai zama ni kamar na kare school, she ba doke ni Korle Bu ba, ba doke ni 37 ba, ba doke ni manyan-manyan hospital na government ba, na iya samu private hospital. Ina aiki kamin me? Kamin lokacin da government zai doke ni. To ya kamata wanga duka yana nan kan table. Mun fahimci? Kuma sarki ya san kaman ko da yaushe wani ya zo gaban shi, ya san wanga yana mini politics ne. Haka. Sa'annan cikin siffofin da ya kamata sarauta ko sarki na da shi, maharatu tawasul, shine communication skills. Communication. Domin mutane da kake tare da su nan, da kake sarautar su nan, akwai yan ba jin magana ciki, akwai masu jin magana ciki, akwai waɗanda su sun ce maka, "Sarki, ka ci sarautar ka, ba mu ba ne." So shi irin waɗannan mutane, yaya za ka yi magana da su? Wani na iya zo maka a sarki ya ce maka kaman ba, "Wallahi sarki, ni ina gaya maka, ka ga mata nan, ko Allah ya sauko ba zan bar ta zama ba." To wani sarauta shi ya use force. Na bar police ya kama ka. La, ya kamata kana da communication skills. Wasu garuruka sarauta ana mike namiji a mai bulala da kyau in ya cause trouble shi da matan shi. Mace ma ana iya mike ta mata bulala. No, ya kamata sarki kana da ka iya magana in an shiga cikin jama'a. Kuma sarauta sarki bai magana too much. Sarki yana ajiye maganar shi, in ya riga ya zama ya tankade maganar shi daga gida, yana da fadawa, yana da wazirin shi. In ya yi maganar shi ajiye, shi ce, "Ku duba magana nan." Su za su duba, su tankade ma sarki magana. Sarki da ka riga ka yi magana cikin taruwa, final. Ba kuma ka ce, "Stop, ina da wani magana kuma." A'a, in ka yi haka an raina sarautanka. Zai zo wata rana, sarki, "A'a, bari wane yi magana," sa'an ka ga reni ya zo. So sarki da ka target magana, communication skills kana da shi, shi za ka aje, ka yi shiru ka zama. Mu duba kamar Santehene, in an je wurin shi, zai yi magana shi 2 hours, 2 hours da ya kare, bai cut wani ya yi magana kuma. Jama'a, wanga duka yana cikin siffan mai sifa na sarauta. Sa'annan muna da wani abu ana ce iltizam, commitment. Iltizam. Sarki ka kira meeting, ya kamata kai ne kana wuri. Sa'annan ka ajiye wani doka, ya kamata ka yi ne, ka bi kai. Ka bi kai. Sa'annan ka kira family ka, ka aje, kamar kauyen da muke, ga dokan da muka aje. Muna Islamic school, muka aje doka kamar ni as Arabic head, da head na secular, da kuma director, shi ke overall boss. Mun aje doka kamar wani teacher ko wani head bai zamo in an kore yaro school fees ya je ba da hankuri kuma. No, haka muka aje mu duka. Kuma ni Madina nan nake, kowa ya sani, in an kore yaro school fees duka me yake yi? Sha ce je ka gan Malam Ahmad. Kuma Malam Ahmad ya aje doka. Ka ga da muka daure kanmu ko? As a leader, so shi kullum akwai kuɗi cikin office na. In ka zo, an kore school fees nawa? An kore wai sauran 500. Cin kidayen ba ka je ka biya, amma in baban ka ya kawo 500 kawo min. To haka nake yi. Don shi ya bar waɗanda ba su su yi kamar, kuma ba kuɗi nake da shi ba, saboda in tabbaka leadership. Lima taquluna ma la taf'alun? Me yasa kuke faɗi abin da ba ku yi, ba ku tabbakawa? Kai ka ce kamar kowa ya zo bai biya school fees ba, wani zai saya ya je ya saya mai. Shi zai ce kawo.
To me yasa wani zai zo ni in kama hannu mai shi in je da shi wurin cashier, wai a bashi zuwa gobe? A'a, ya kamata ni yi tahammul mas'uliyya. A nan ne nake duba kaman da ya kamata kowane sarauta duka akwai kuɗin da ake aje ma sarki. Wallahi, Sayyidina Abubakar, lokacin da ya zama khalifa daga Madina, washe gari sai ya ɗauki kayan shi, wai za shi ne, za shi kasuwa. Ce, "Ah, sarki mai sayar da kaya kuma ba taba yi haka ba. In ka je ne wani case ya zo fa, na za mu ganka, mun bi sarki kasuwa muna neman shi." Shi aka ce ka koma ka zama a shugabanmu, ka samu kudinka daga baitul malin musulmi. Ashe kowane sarauta aka yi, saboda shi kuka ga babban sarauta, Kufuor nawa ya karɓi? John Mahama nawa ya karɓi page? Vice President Dr. Mahmud Bawumia nawa yake karɓa? Ashe wanga na gwada muna kowane sarki muka aje duka ya kamata da muna biyan shi. Yes. Domin kun santare shi, kun arresting shi, unlawful arrest. Bai je ko ina. Shi gida yake, wanga ya kawo magana, wanga ya kawo magana. Na ji ma wani sarki da maciji ya shiga gidan wani, an bi shi ne wai zo maciji ya shiga gidan sai zo kashe sarki da maciji. Ka gan ko? Ashe ya kamata in dai gaskiya mun san muna musulunci, ya kamata kowane wata a bi kowane gida ya kawo 10 cedi, 10 cedi. In dai kana da kabila kamar ni ne shugaban Kwatakwalawa, ina da kabila kamar 1000 cikin zangon ga duka, ni ne sarkin su guda guda. Ka san kuɗi ya taru, sai mu gwada nawa ya kamata mu ba sarki ya sa kutukun shi. Don na san sarakai na aiki, wani suna aiki, wani suna da stores, wani suna da lori. Ya sa kutukun shi. Kuna gan sarakanmu nan da ke zaune ga, wallahi sarakan da nake gan kamar sun yi wahala da kyau. Mutum zai fito tudu, bai gaya ma sarki na zuwa ba. Za shi da matan shi, da yaran shi, da kayan shi, ya zo, "Ina neman gidan sarkin Zongo ko sarkin Zabarmawa." Ka ki, ka so, ka aje shi. Ko ba haka ba? Domin me? Sarki na duba kamar gobe na je Nyame. Ni ne sarkin Zabarmawa na Accra. Suna na na Nyame. Ko ba haka ba? To in gobe na je Nyame, sai waɗannan mutane suka gaya ma sarki duniya duka kaman ba, a'a, sarkinmu na Accra, wallahi na Ghana, da na je, wallahi ko tarba bai yi mini ba. Me kake sama za a duba ka? Sarauta ba easy ba ne. So shi ina kallo wani na zaune wani ya ce Malam Ahmed shi ya ci ya koshi ne. Wallahi inda ya yi kowane sarki ana biyan shi. To ku bari kawo muku sarakan wasu kauyuka, guntayen kauyuka. In ka cire rogon ka kai gona, ba ka kai mai dundu, ana kai mai dundu, ana kai mai masara, ana kai mai rogo, ana kai mai ababai. Gidan shi ya cika da mai. Akwai wanda ma in yana da garken shanu ko rago, yana cire kai gidan sarki ya ba sarki. Saboda shi yau, in za a yi aure ko za a yi suna, in saraka suka ce kamar su kuma nasu 2 million, sai mu ce, "A sarki bai ci." No, ya kamata da biya. Saboda shi yana ciki. Sa'an nan kuma at-ta'thiru fil akharin. Ya kamata kana da influence, kana ka influence mutanenka. In sun taso, "Hey, na za ku, wallahi za mu ma wani demonstration," ka iya ka calm mutanenka. Ka iya ka yi magana su ji. Ina tuna mun je Zamfara wa'azi, Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda aka aje mu leader, ban magana, ban kira sunan shi. Ya zo ya kai, da ya zo za mu zo gida. Wallahi ya je biyan bukatan shi, kamin ya zo an gaji ana jira. Time da ya kamata da mu tashi, ba mu tashi ba. Mu zo Ghana. She ya zo no sha tafi wai a shiga lore. She kowa ce bai shiga lore yau, bai shiga lore gobe. An yi, an yi, an yi, as a leader, lack of communication mai kyau. Ka zo nawa ne ya kamata da ka kira wasu manya ciki ku zama, to mun ya mu tashi yanzu ko dai mu bar gobe. Amma da ka zo da aka ce kai ne leader, kana ba da control, authority, she mutane ko suka ce maka me? Ba su zuwa. Don ba kai ka influence su ba.
Malam, ya zama gardama cikin malumma, ban gaya shi kuma sunan shi, da shi kuma ya fito da yake da influence kan jama'a, shi ya zo ya aje jama'a ya musu magana mai daɗi da manya da kanana. Abin da za mu gani ne, kowa ya fara shiga bus. Kowa ya fara shiga bus. Saboda shi ka gan kaman mutane biyu na fada, ka raba ka gaji. Wani zai zo ya kama guda ya tai da shi lungu, shi ce wallahi na bari. Amma kai, kai magana te har riganka ya jike, wai kana rabawa. So shi ya kamata kana da ta'thir, a ba dokan sarki just like that. Sarauta ya kamata yana da influence. Kuma kamin ka influence mutane, ka sarauta, shi ne ya zama ba kai kana feed mutane. Bai yiwuwa a kawo abincin jama'a, kai ka zama da naka. Ka ji yunwa, waje ya koshi, kai ka influence. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the best and the greatest leader, wai ana ya kawo mai kyauta, shi ya ce a je a ba Abubakar. In an kai ma Abubakar, wai a ba Umar. In an kai ma Umar, a ba Usman. In an kai ma Usman, wai a ba Ali. Har abinci ya komo wurin Annabi, sai Annabi ya gane kaman waɗanga sahabai nan ga duka suna da abinci gida. Influence. Saboda shi ya bar wani ya bar kuɗin gidan shi duka ya bi Annabi ya zama talaka. Wani kamar Mus'ab bin Umair, gidansu yan wadata ne, suna da kuɗi. Tularen da Mus'ab ke sawa ba easy ba. Lokacin irin zani wanda suke suna da walkiya, suna da tsada, shi ke sa. Amma Mus'ab ya bar wannan duka ya zo join addini. Ya zama ambassador, aka kai shi Madina. Mus'ab ya rasu cikin yaki. Zanin da za a yi mai likafani ma bai kai shi. In an daure nan ya komo a kan shi na buɗe. In an sa kai, kafa na buɗe. Ya Annabi ya ce a daure daga kunkumin shi, a bidan wani abu kaman ciyawa a rufe a bisa shi. Abdurrahman bin Auf, influence Annabi kenan. Annabi ya bari ya gane kaman ba, na yan doki kuɗi na support addini. Abdurrahman bin Auf, mai kuɗi mai na kenan, mai kuɗi daga Makka. Amma da zai bi Annabi daga Madina, an ce kai ba mu yadda ka doki kuɗin ga ka je ka support Annabi daga Madina, addini ya wasu. Shi ce in na bar muku kuɗi na duka, kun barin bi Annabi? Suka ce shi dai haka. Ya bar musu kuɗi, ko kobo bai doki ba, yi tafiya from Makka zuwa Madina. Wanda suka je, ya sunan shi, Hajj, sun ga irin nisan da daga Makka zuwa Madina. Sahabi ya yi tafiya. Kai kana cikin lore ma kenan, kana cikin lore from Makka za ka Madina, ya yi maka kamar lore nan na saye ne. Duk da speedin shi, saboda tsawon hanyar. Ya zo ya kai Madina, ba komi. Mai kuɗi kenan, ba komi. Allah, Annabi ya gama shi da wani ana ce mishi Sa'id bin Musayyib al-Ansari. Annabi ya gwada mishi Sa'id bin al-Ansari. Ya gama shi, shi kuma mai kuɗi Madina kenan. Shi ya ce, na sani kamar saboda Annabi ka bar komi ka zo, ni ne kuma mai wadata na garin nan. Ina da gonan dabino, gonan dabino wurin kamar gonan koko ne nan. Saboda shi washi gari ba, na kira yaya matana, ya so ka zabi wanda kake so, she in sake ka aure. Balarabe kuwa in ka shiga gidan shi, farko abin da bai bari ka gani matan shi, har a ta yaran matan shi. Sa'an nan ina da gonan dabino, na kai ka ka gwada gonan da kake so in baka, saboda addini. Da gari ya waye, ya kira matan shi, ya ce, ka gan wanda kake so ka cire, ya so sake ta ka aure. Shi wannan sahabi, Sa'idul Ansari, ya ce, Allah yi ma matanka albarka. Ya ce, to mu je gona. Suka je gona, gwada mai dabino. Ya ce, Allah yi ma gonanka kuma albarka, amma gwada mini kasuwan mutanen Madina. Aka gwada mishi kasuwan mutanen Madina. Ya je yana aza kaya kaya, kamar yadda muke gani a ce kaya yau. To, babban sahabi wanda ya ciyar da sahabai, ya bata dimbin kuɗi, to ya aza kaya. Kun san abin da yake sayar? Akwai wani kamar yana nan kasuwa yanzu haka. Kaga haka Tasa nono sabo nono. To akwai wani abu bisa kaman mai yellow, wani abu kaman mai, ana ya kwashe shi a dunkule shi ya yi kaman azuma blocks. Kun san azuma blocks ko? Mai ne zalla, ana sai shi kasuwa, ka ga shi an shi round round. To ana dafa da shi shinkafa. Akwai wani shinkafa na kiran shi mansaf, Larabawa ke so, ke da yawa. Sun dafa shinkafan nan, sai su doki wannan abu su sa, su yanka nama su sa ciki. Ko in ka je kasan Nyame da sauransu suna yi, yan Sahara ga suna yi. To shine Abdurrahman bin Auf ya je ya haza, yana haza ma mutane har ya samu kuɗi. Allah ya karba. Ya samu kuɗi, ya kuma taimaki addini. Wa influence shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ka iya ka influence mutanenka. In ana wani aiki safo juma, ya kamata sarki ka sa riganka, ko ba ka yi ba ka zo ka saya. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin gazwatul Khandaq da ake jina rami, Annabi ya ce ku kawo ni kuwan jina. An kai wani falalan dusi. Kun san falalan dusi? Akwai wani dusi in ka buga hammer ko ka buga pickaxe ko kaɗan bai cirewa, abin da za ka gani wuta. Yana gaya maka kai baka ka fashe. Da ka buga pickaxe ba shi da nan pickaxe ta ya tuma. To da sahabai suka kai wuri suna jina Khandaq sun kasa. Annabi ya kai wuri, Annabi ya ce ku bani. Annabi ya karbi gatari. Da Annabi ya buga, wallahi kamar toka. Don dai annabinka na aiki, kai ka saya. Mu koma baya mu ga Rawlings, the best leader. Lima taquluna ma la taf'alun? Kuna ce mutane su yi aiki, ku ba ku aiki. Kuna ce mutane su share gota, ku ba ku share. Sarki, kamin ka zama influential leader ma mutanenka, sai ka taka da su cikin abin da suke yi. Rawlings ya shiga gota, ko ba haka ba? Sai ka ga mutane na shiga gota. Rawlings ya aza cocoa. Saboda me yasa yake yi haka? Domin shi ya ce su yi, yana so ya influence su, su yi more, sai shiga ciki. Alhaji Saidu, Allah ji kanshi, sarkin Madina. Lokacin Madina ba easy ba ne, Ankarawan ga ba su so su ba mu dama. Alhaji Saidu da kanshi ya shiga cikin volunteers. Volunteers suna yawo ne da dare, suna duban miyagun mutane. Akwai masu riƙa bindiga ciki, akwai masu riƙa dori. In an ganka kai mutumin banza ne, to Alhaji Saidu ya shiga ciki. Saboda yayi ne ya influence mutane. In ka ga Alhaji Saidu na aiki, kai ka saya. In ka ga sarkin garinka na aiki, ka saya. Ko kuwa a'a, ka ga sarkin garinka ya zo da kujera yana zaune kawai yana duban ka. Malam, na tuna lokacin da muke buga ball, muna yin mu je mu buga ma schools. To in matan nan suna waje suna wakan nan, malam, ko ka faɗi baka jin zafi. Ko ka faɗi baka jin zafi. Me yasa? Me ya kawo wanga wai supporters union da sauransu? Me ya kawo? Tashji', saboda su support, su bar morale, high morale ma wa players. Saboda shi sarki ya kamata kamin ka iya ka influence mutane da ke binka, sai ya kamata kana participate cikin ababai. Sa'annan kuma bari kyauta ya yi maka yawa. Kyauta ya yi maka yawa. In an zo da abinci, in politician suka kawo abinci ne, bari a gane kaman kai ba naka ba ne, na mutanen ka. In an kawo card a raba, to bai kamata a gan diyanka ko matanka cikin layi ba. To in kana yin haka, wallahi wani zai ce, "No, ku bar mu doki kutuku gudan ga mu kai ma sarki." Lokacin sai ka karbi. Ku bar mu doki kutuku ga mu kai ma sarki, kuna rabawa na sarki ba iyalin shi nan. Wallahi ba ce guda ma, an ce ku bar mu doki biyu. Influence. Sa'annan kuma experience and knowledge shine al-khibra wal ma'rifa. Ya kamata sarki kana da experience cikin sarautarka. Sai sarautar mu duka bai da history. Sarautar gargajiyar mu da muke yi na zango da sauran bai da history. Bai da wani document. Da ya kamata ni in na duba cikin sarauta na, knowledge da ya kamata in cire ni kamar no, ya kamata ina da educational committee. Committee cikin sarauta waɗanda suke duban batun education gari. Masalan mu doki kamar babban sarkinmu, Yan Dagadu, school wanda yake Umar bin Khattab nashi ne. Me yasa nace nashi? Garin shi yake, kuma shine sarkin Zongo duka, ko ba haka ba? To ya kamata results da ke fito duka na BECE na wanga, ya kamata akwai copy gidan sarki. Akwai copy kowane year. Akwai copy. Ya gani kamar in anna da musulmai ne, anna nawa ke ci gaban musulmai, musulmai nawa ke ci gaban anna. Garin shi, this year da aka yi exams, BECE results nan, yaya garin shi faɗi? Domin kowane year duka ana zuwa Umar bin Khattab, Madina Islamic School da sauran schools, ana zuwa Lankwantana a je a zama a duba results. In an ga kamar wanga school bai ƙoƙari, sai a attack wa? An attack headmaster. Attack headmaster kuma ya attack wa? Teachers shi. So shi in ya zama ni kamar sarki na da wannan committee, suna zuwa suna duba abin da ya kamata, Allah ya karba. Ka gan kamar komi na tafiya. Ko an kawo wani headmaster da zai yi rauni, wallahi ya tashi saya. Ya san sarki na da committee, kuma ana kawo ma sarki report school nan kullum. Haka kuma zai zama na Madina. Al-khibra wal ma'rifa, experience and knowledge akan abubuwan da ke tafiya. Da ya kamata schools na ke Madina duka, a ce sarkinmu na Madina yana da educational committee wanda za su san zuwa suna kawo mai me? Suna kawo mai results. Ha, ba wannan kawai ba, ya kamata duk abin da ke tafiya cikin gari ya kamata yana results. MP zai zo garinmu, me zai zo yi? Ya kamata sarki ya san labarin abin da zai zo yi kamin ya zo. Sarkin Ghana duka zai zo zango, ya kamata a feeding shi. Sarki zai zo ga, zai zo yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Shi ke maka prepare ka gane maganan da za ka yi mai, ko ba haka ba? So shi most of the time an girshe sarkin zango da ziyara, lokacin bai prepare ba, shi yi wani magana, daga baya shi ya tuna kamar no, da haka ya kamata mu yi. Experience cikin sarauta. Jama'a, in ka karanta much about sarauta, shugabanci, kamar yadda muka yi Suratul Mulk ko, ya gaya maka me yasa wani lokaci shi ka gan sarki na gaba ana bayan shi. Me yasa wani lokaci kuma za ka gan ana gaba sarki na baya, wai yana zuwa. Ma'ana sarki na gaba, wai ba ni in mutu, mutane na su saura. Ma'anan shi kenan, ka gan sarki na gaba duka, haka ne. Ma'anan shi wai ba sarki na gwada ai rayukan mutane ga duka yana nan, yana hannuna. Ko ba haka ba? Saboda shi in dai mutuwa ne, ni in mutu mutane na su saura. In ka ga sarki na baya, she mutanen shi na gaba, yana gwada ku ci sa'an ya kai ni. Ma'anan shi ke. Wai mutanen shi su ci, sa'an nan shi ya yi mai, shi ya ci. Sayyidina Umar, lokacin da yake gaban shugabancin shi, ya yake yi? Da dare yake yawo. Yau mun ga sarki mu na yawo da dare, yana duban yanda an ce, "Oh, mun ga sarki, sarkin ga striker ne o, da dare ma yake yawo." A'a. Abin da za a faɗi kenan, ko ba haka ba malam? An ce sarki mu striker ne, alhali da dare nan kowa ya fito wuri ya zo. Wallahi da ranar ka yawo gidan kowa, za ka gani abin da ke tafiya as a leader. Da dare za ka ta tafiya gidan wani, ka je ka ga wani suna zaune, wallahi ba su ci abinci ba. Ko umman su ta je kasuwa ta zo ba ta san da komai ba. Nan ne na ce muku ya kamata sarauta mu nan mu sake. Ya kamata ma wasu zakkan mu ma gidan sarki ya kamata a aje, sarki da malam su duba ya za su raba. Amma ba haka ake yi ba, jama'a. So shi ya kamata muna da wannan. Sa'an nan yanzu mu je wajibatul amir nahwal ma'murin. Menene wajibin sarki ga wanda yake sarauta kansu? Sa'an nan mun zo mu yi menene wajibin masu sarauta, wanda sarki ke sarauta kansu, kan sarki. Me ya kamata sarki ya yi musu? Farko, hifzuddini ala usuli. Ba mu ce ke sarkin kabilan Zabarma ne, Ko Wangara, ko Fulani, ko Kotokoli, ko Chamba, ko Bamoshe, ko Busanga. Ba mu ce, kaga kana under the umbrella of Islam. Kowane sarkin kabila duka ya ci sarauta, sarautar shi na ya fito kan ballen musulunci. Domin Zabarmawa yake sarautar su, kuma Zabarmawa musulmai. Kwatakwalawa yake sarautar su, Kwatakwalawa musulmai ne. So shi da kabila ya baro, sha ce musulmi ya baro. So shi in that case na, farkon wajibin sarki, abin da ya kamata ya yi ma wanda yake sarauta kai ne, hifzuddin ala usuli. Ya kiyaye addinin nan kan asalin shi. Ashe bai kamata sarki ya ce, "Ni tun da ina sarauta, kowa ya yi abin da ya gan dama ba." A'a, in dai kan addini. Idan ka ga mai boka ya shigo garinka, kai ne sarki ke sarauta, ka ga yanzu kowa duka boka yake zuwa garinka, an fara binne kaji, garinka an fara binne kyanwa, garinka an fara kashe-kashe ana cire, ya kamata ka bincike ka gane wa ke yin haka. In an gan shi a kore shi gari. A kiyaye addinin mutane. Bai yiwuwa sarki, kai kana under umbrella musulmi, Allah ya baka wannan sarauta, biyadihil mulk, ka zo ka ce, "A kowa ya yi abin da ya gan dama." La, ba daidai ba ne. Na biyu, iqamatul qada al-adil bayna an-nas li hifzi huquqihim. Wajibin sarki ya zama yana hukunci, hukuncin shi kuma ya zama mai yana adalci ciki. Hukuncin shi yana adalci. Masalan, a ce kamar ni yaron gidana ya je cuce wani, da ya zo aka zo hukunci shi, na ga kamar wanga dai ya fito gidan sarauta, sai na kira mutane da muka shiga daki. Kun ga yaron ga irin dargan da ya muku, watakila ya sayar kasan wani ya ba wani. Kun sani, in muka zo da maganan nan muka ce za mu yi magana, wallahi na ji kunya. Saboda shi ku bari mu rufe abin. Ka sarki ka ya. Sarki kaka yaka, ka yi kada, ka yi hukunci, amma ka yi adalci tsakanin ne, tsakanin waɗannan mutane da kake mai, kake shugabanci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu labari kaman da idan akwai aka yi sata, idan mai shi kaman ya yi sata ya fito gidan kuɗi ko gidan arziki ko gidan danganci, sai a bar shi. Haka aka yi hukunci, domin ya fito gidan da mai akwai manya, sai a bar shi. Amma in talaka ne, a take sha yi ne, sha yanka hannu. Ido ke lokacin Annabi an yi haka, Annabi ce, "La, ba haka za a yi ba. Ko da Fatima wanda take raina da nake son ta, in ta yi sata, ni Muhammad zan doki wukan yanka hannunta." A yi adalci. Sarauta na son adalci. Sa'annan na biyu, na uku, himayatul bilad wa amniha. Ashe nan bai yiwuwa sarki ana cikin Ghana, wai gari ya yi ƙarfi, bai yiwuwa sarki ka organize demonstration. Sarki bai organize demonstration. No, sarki na zana latani shi da kanshi, ya doki mutane biyu su je su ba sarauta. Amma ka tara mutane bayanka, a'a. Su wa ke organize demonstration? Mutanen banza. Domin baka duba ba, kimanka gaban mutane ya faɗi. Domin organizing of abin ga demonstration yana da hatsari ƙwarai. Ko ba haka ba? Before ka yi, ya kamata ka je police station. Ka je ka ba da letter kamar kana son ka yi demonstration. Kuma ka gwada reasons why kake so ka demonstration. Ko ba haka ba? Sai a gwada maka kuma rules da ya kamata ka bi. Ina gaya muku kan hukuncin Ghana, kan law. In an gwada maka kama, kaka bi nan, kaka bi nan, kaka bi nan. Sa'annan ƙarshe a ce kowane harm, kowane bala'i ya tashi, you be responsible. Ka sa. So shi before you organize demonstration, muna da zongo demonstration wanda ake tashi dai a yi without informing the police authority. So shi in ka abin da haka kai sarki ka je ka yi, to wanda bai son ka, shi ya shiga cikin demonstration. An kai gaba shi ya doki hamma ya buga lorin wani, ko polisai na zuwa ya doki hanyar hamma ya fashe glass, wa za kama? Sarki ko? Prison za a shiga da sarki ana bari sa jalabiya.
Wallahi, kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Prison za sa mutum, ba san ke sarki ba ne, ba san ke malam ba ne, ba san ke osafo ba ne, ka tube funtu ka shiga kuma kun zama siwasiya. Abinci da za a ba kowa shi za a ba. To ya zama kamar wanga abu ya happen ma sarki, an kama sarki, an kai court, har an kai shi prison. Saboda Allah, sarki na da kima unguwa kuma. Domin sometimes ma kana neman visa ka je Europe, ana ce je sarkin garin ka baka recommendation. Ana yi ko ba haka ba? Ana yi dai ba mu sani ba. Sometimes an ce ka je sarkin garin ka baka recommendation. Sometimes kuma ka te za ka seek political asylum. An ce na ka fito, wai na fito kaza, wani unguwa, na fito Zongo. Ya sarkin, sunan sarkin unguwanka kaza, Allah kana zaune za a call shi. Communication in America na ta American Embassy, ka ga wani ya zo masallacin ga yana tambayan ka, ya sunan sarkin garin kun ga, wai sunan shi Alhaji menene Dagado, ko ina son gana shi. Sai su te su yi fira, in su yi fira, sai ce, oh, ina son phone number ka ba, mun communicate. Sai ba su. Kana zaune za a call ka. To ya zama kamar sarki ya taba me? Ya taba shiga prison, ya yi ba da wani recommendation kuma? A'a. Saboda shi yana need himayatul bilad, ya kamata sarki ya yi ƙoƙari yana tsaron gari. In ma Zongo ne, wani zai yi demonstration, wani zai yi wawanci, zai yi fauda, ya kamata sarki ya yi ya bari a hana. Kuma za a hana shi na in a what? Peaceful manner. In ana batun peace cikin country, ya kamata sarki ya yi ƙoƙari ya organize wani, in ma khutba ne ko kuwa forum ne za a yi wa'azi, a yi batun peace. Sarki ya zo ya zama, ya bar polisai su yi magana. Ba sarauta ne kawai ka zama ba, a'a. Kai ma kana zama kana tunani me za ka yi ma gari, me za ka yi gari ya tafi. So shi aka ce sarakai ba su shiga politics ko? Maluma kuma ba su shiga politics. Me yasa? Sallan da muke baku na akwai NDC, akwai NPP, akwai CPP, akwai ABC. Duka suna nan. Ko ba haka ba? Sarauta kuma zai yi ka ce kana sarautar Zabarmawa, amma akwai NDC ciki, akwai NPP ciki. So kai kaka bayyana da kanka kamar ni party ga nake ko party ga nake. Bai kamata ba sarki ba. In ka yi haka, ba kai ka calm garinka, ba kai ka calm kabila. Sa'annan tatbiqul hudud siyanatan li hurumatillah ta'ala wa huquqin nas. Ka yi ƙoƙari ka tabbaka haddi, punishment. Muna nan daban-daban, punishment na nan daban-daban. Muna da aqalliyatu muslima, minority Islamic country kamar Ghana. In an ga ka mike mutum kana mai bulala, wai me yayi? Yayi zina, me za a yi maka? Wallahi, ka sunsuna ƙarfe, an kawo maka da kunu cikin cells. So shi inda ba mu nan, ya kamata mu zo da wani law da za mu secure mutanenmu a bar batun zina. Idan mai shi ya yi zina ne, ya zo ya kai kaman a'a, yana jan gardama har aka bayyana, wallahi in ya yi ne, ku charge shi ya biya. In bai ya biya ba, sarki na da iko ya bari a je da shi cells nan, a lock shi for some months. Ya bata diyan wani. Yau in an je yariya nan budurwa wanda take virgin, aka aje second hand, aka ce ma kowane samari cire tsakanin biyu, wallahi bai cire wani. Ya cire wanda bata taba san namiji ba ko, shi kai ka je ka bata ta, ka ce baka aurenta, kuma kai ba kai ba ne. Ya kamata akwai law da za mu aje cikin sarautar mu. Domin akwai case da yawa, in ka je shi court, an ce ku je da shi wurin sarakai, ko ba haka ba? Case da yawa. An ce maka saa case wei deɛ, ɛyɛ Muslimfoɔ case, momfa nkɔ mo imam hɔ anaasɛ mo hene hɔ. Abin da za a ce maka. To ya zama kamar sarki ku bai da wani maluma. So shi ya kamata muna da wani punishment, penalty da muke yi ma sarautanmu. Ya so sarautar nan ya yi, amma cikin wannan punishment, kada ya zama kan sabon Allah, ya zama ana yi ne saboda takin abin da Allah ya ce haram ana yi. No. Kamar an samu mutum bai sallah, yana unguwa bai sallah, sarki kana da iko ka kira shi gidanka. Me yasa baka sallah? Bai kamata sarki yana duban shi ya ce, a, domin shi kake sarauta, ranar tashin alkiyama ya yi bar sarautan kai kai ka wuta. A kira shi, a bari ya gane, baka sallah ko? Eh, Ban yi. To lokacin sunan shi, auren shi, mutuwan shi ba zuwa. Sarki ya bari ya gane. An samu mutum mai shan giya, amma yana sallah. Wannan kuma sarki na da iko kira shi. So shi ga sarakai duka suna da malumma, ko ba haka ba? Sarki Dagado yana da malami, ko ba haka ba? Sarkin kabila wani yana da malami. Menene daurin malumma? Su gwada ma sarki inda sarki bai sani kamar da hukunci a yi tafiya. Sa'annan iqamatul jihad fi sabilillah. A yi jihad fi sabilillah. Nan mu ya mu yi jihadi? Ina tambaya. Mu ya mu tara sojoji mu yi jihadi? Mun iya? Oh, jama'a, ku bani labari ma. Ba musulmai muke ba. Mun iya mu yi jihadi? In an ce jihad fi sabilillah, ba qital fi sabilillah. Akwai difference between jihad and qital. To strive and to kill. Strive. Sarki ya yi kokarin shi ya bari ko da ana samun hizgilanci cikin addini, kabilan shi ya yi kaɗan, ba su da yawa. Sarki ya yi kokari ya bari jahilci cikin kabilan shi ya rage. Jihadin kenan. Sarki ya make sure kamar ya san masu kudi cikin kabilansu. In an zo batun books, ya yi bari a sai a kai. Kamar yadda muke tafsirin ga, wani bi mun zo da littafin tafsiri, muka ce muna nema, sarki za ya bari a ce je wurin wani, ka ce sai tafsirin Ibn Kathir ko tafsirin Mubin, a zo a raba. Jihadin kenan. Sarki ya make sure kamar irin yaran ta'adda, criminals, in sarkin Kotokoli ne, in sarkin Chamba ne, ya make sure kuma criminals da ke cikin kabilan shi, in his locality na, ya minimize su. Ya bar su yi kadan. Yau yana da sarkin yaki, ko ba haka ba? Yau ba yaki. Wani yaki ya kamata mu yi? Mu yake jahilci da talauci kawai. Sa'annan jibayatu sadaqat wal fai amwal al'am. Ya kamata sarki ya yi kokari ya bari ana kawo sadakoki. Khuz min amwalihim sadaqa. Ba maluma kawai za su yi ba. Malami da sarki za su zama su ce, a'a, ya kamata muna karban sadakoki ma wanga masallaci, ko muna karban sadakoki ma inda muke nga, ko muna karban sadaka ma kabila mu nga, saboda wani abu ya tashi. Wal fai, nan ga fai shine kaman in an je, ya sunan shi, an tattara wasu kayayyaki yadda za a yi raba, ko kuwa cikin jihadi, ko kuwa sauran abubuwa. A'a, namu yaya za mu yi? Akwai wani sarauta, kasuwa duka, kowane wata, kowa na biya ne, ina biya l'impôt, ina biya tax, ina biya, ya sunan shi, tax kenan. Akwai wasu kasuwa haka, sarakai cikin kauye, wani kauyuka, ranar da ake cin kasuwa, in kun je wurin, to akwai kudin da za a sa na sarautar sarki. Ya kamata akwai wannan. Sannan tawzi'ul amwal al'ama ala mustahiqiha. Wanga duka wajibatul amir nahwa al-ma'murin. Shine yayi kokari ana raba kudin da yake na kowa. Allah ya karba. Kudi wanda yake malal am, kamar kudi na government, wanga ana nufin kudi nawa? Kudi na Ghana. Akan haka maluma suka yi fatawa, kamar in dai kamar irin tikitin da ake zuwa da shi hajji, a ce government ya bayar, in dai cikin kudin Ghana ne, to government ya yi bias, ya yi bias. In dai kudin Ghana ne. Amma in dai wani kudi ne government ke samun shi wani wuri kawai ya bayar, to shi dai daidai ne. Kuma sai muka yi bincike muka gane, kamar a ce kamar yau Ghana Airways ko kuwa Nigeria Airways ko Egypt Air, shi zai kai Ghanaian, alhazan Ghanaian zuwa hajji. To Ghana government yana da wani abu kan wannan. Wannan ya ba saboda me? Saboda musulman Ghana abin ga airport nan zai saya. Shin wannan kudi da za a ba airport nan na Ghana ne ko na wane ne? Na musulmi ne ko na Ghana ne? A ban jawabi. In an ce flight zai saya, airport for an hour. Kun san flight nan duka suka saya hours suke biya. Ko zai saya na hour, zai zo kwashe alhajanmu ya kai Makka. She aka ba da wani kuɗi ma kan airport da ya saya da kuma hidiman da gwamnatin Ghana ya yi. Kudin nan na musulmai ne ko na Ghana ne? Na Ghana. Yes, kuɗin Ghana ne. Saboda shi wannan kuɗi ya yiwa a cire a yanka ma wadansu ticket su je haji ko? Zai yi? Bai yi. Malal am, kuɗin kowa ne. Me ya kawo ana yin wannan? Politics. Amma dai gwamnati ya samu, domin suna samun allowances daga waje. In dai cikin allowances shi ko cikin pay shi ya cire, ya ce kamar ku karbi wanga a yanka tikiti a ba wani, wani, wani je haji fa biya wale. Amma dai malal am, to ya kamata a yi ma Christians haka, ya kamata a yi ma masu turu haka, ya kamata akwai ladiniya, wani ba Christian ba ne, ba musulmi ba ne, ba mai turu ba ne, su kuma ya kamata they are all citizens of Ghana. Ko ba haka ba? So shi wurin kuma ya kamata mu duba, in dai wannan kuɗi ne da aka tara, kuɗin kowa ne za a raba, ya kamata kowa ya samu. Kuma a ba, in dai musu, a ba wanda suka cancanci. Masalan, sarki na nan, aka kawo mai zakka, wanga zakka na kawo maka sarki ka raba. To ba bai yiwa sarki ya doki wannan zakka ya ba mai kuɗi, ya yi? A'a, mustahiqiha, wanda suka cancanci shi ne sarki ya kamata ya raba ya bayar. Kuma sarki bai ya gane wannan shace ya yi shawara da wa? Da malam. So shi wadansu suka ce mutane biyu in sun garu, gari ya garu, in sun bata, gari kuma ya bata, wai sarki da malami. Tawliyatul manasib al-amma lil umana al-akfa. Sa'annan a doki sarauta wanda yake na kowa a ba mi mutane, aminannun mutane masu riƙa amana, sa'annan sun dace a ba su. Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Iza ka doki al'amari aka ba wanda shi bai da experience, bai da ilimin shi sam, wai ku gira kiyama zai tashi. Yau mutum ne ba malami ba, she ka ce zo gwada ma yaranka karatu daga gida, ba ka kawo damage ma yaranka? Mutum ne ba mason ba, she ka sayi cement. Yau cement guda nawa ne? Cement ya kai 100 ko? 75, close to 100 ko? She ka sayi cement, ka samu kasanka, she saboda son araha, she ka kawo yalla yalla mason. Mason da bai san komai ba, ka sayi cement, ya cika daki, kai kuwa ba ka nan wuri, kana Turai, kuma ba ka, ba yanka maka picture. Ka ce zo gina maka. Saboda Allah, ka zo gida ka yi hauka. An gina gidan ya yi haka, to ya yi haka. Wai wani da ya je Najeriya, saboda ba aiki, she je sa kanshi mason. Mason kuma ya koyi abin, ya riga diba mota na ya dibi haka, kaji ya manda. Kamar an sa glue ne. Shi in ya diba ya manda, bai mandawa, shi ya sauka. Yana ta ma easy. In ya diba ya manda, bai manda. To ana wurin ne ya ji master, master ya zo. Da ya diba ya manda, shi ya doki hannun shi ya tare, shi na fira da master. Ya san abin ya faɗi, an san kamar shi. Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Duk wanda ya doki al'amari ya sa hannun wanda bai da experience, wanda ba mazowan shi ba ne, to ya jira ya gan wahala. To shi muke gani yau. Sometimes Ghana mun change coaches more than 10. A sa wanga wai minister of kaza, a yi reshuffle. Ko ba haka ba? Yes. Amma wasu garuruka ba haka ba ne. In za a sa wani, an san makamin shi. Yau za a sa wani imam ya ba mutane sallah, bai da methodology of imamanci. Domin za ka ba da sallah, ya kamata ka duba kamar cikin masallacin nan, wanda suka sai bayan ka, akwai huffaz, akwai wanda suka hifz Qur'an. Da in ka je ka ɗauko wani sura ka make, domin sura Qur'an, Al-Qur'an ghalibun wala yughlab alayh. Qur'an shi na rinjayen mutum ne kullum, ba rinjayen shi. Kai ka ɗauki kul wala, Suratul Fatiha da ka karanta kullum, ka ji ka lock. Shin kana duba mutane da ke bayan ka nan sun hifz, balantana ka ɗauki Suratul Bakara ka te in ka je ka lock sun tada kai.
In kabli ko badi ya kama ka, sai su ce maka subhanallah. In ka duba kuma tsofaffi nawa ke ciki da ya kamata ka takaita. To wanga duka ana ce mishi methodology imamship. Ya kamata wanga duka ka sani. So shi wannan kuma ana tabbata shi kan me? Kan sarki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zama good leader, an zo an tambaye shi tambaya guda guda uku, ya ba da jawabi guda, tambaya guda, jawabi daidai uku. Wani ya ce, ya kai Annabi, ayyu amal afdal wa ahabbu ila Allah? Wani aiki ne ya fi kuma Allah ya fi so? Da Annabi ya duba mai shi, sha Annabi ba shi jawabin daidai, shi ya ce as-salatu ala waqtiha. Allah karba. Wai sallah akan lokaci. Abinda Annabi ya gaya ma wannan bawan Allah, domin ya ga yadda Annabi ya duba shi ya san wanga bai da kuɗi, bai yayi jihad. So shine yayi sallah kan lokaci, shine aikin da ya fi wurin Allah. Guda kuma ya zo ya tambaye Annabi, ayyu amal ahabbu ila Allah wa afdal? Wani aiki ne Allah ya fi so? Wani aiki ne fifinta wurin Allah? Annabi ya duba shi ce al-jihadu fi sabilillah, kai jihad cikin hanyar Allah. Me yasa Annabi ya bashi wannan jawabi? Ya ga wanga namiji. Annabi wani ya zo tambaye the same, Annabi ya duba ya ce infaqu fi sabilillah. The same question, Annabi ka ciyar cikin hanyar Allah, domin Annabi ya duba ya gani, ya san kamar wanga ya yi ciyar. So shi sarauta ya kamata kana zama da mutane, kana san kowa yanda ya kamata ka zama da shi, kowa yanda ya kamata ka yi mai magana. Sa'an nan a ba sarauta wanda ya cancanci. Yau sarauta har ana ba da bribe. Wani ya ce mini, Malam Ahmad, shin zai yi wa Allah karba in ya kai kamar sarauta, baba na sarauta sarki ne, ni man ci sarauta? Muna da wani sarauta ana ce malakiya, muna da wani sarauta ana ce demokratiya. Muna da malakiya, kingdomship, shine baban ku zo kafa gari kamar Saudi Arabia da sauran wani kamar garin Turawan ga. To wannan sun zobe sarauta, wani ke ci after wani, after babanmu wani ne, after wani wani, haka yake. Wannan malakiya ke. Amma demokratiya shi ana elect ne. Masalan ni baba ne zo kafa Zongo ko ya kafa Madina, wannan ya zama mai sarautar gidan suwa yake? Gidan yan Madina yake, waɗanda babansu ya zo kafa. Saboda shi baban ya je mai, in ya je lahira, wa ya kamata ba? Diyan shi. Amma me yaya za a ba diyan shi? Saboda shi kowane sarauta duka na training yaran da za su ci sarauta. Kowane gida akwai wani lokacin da baba zai zama da family shi duka, yana ce, ka gan sarauta na, ga yiyan da na fara, ga abin da na yi, wani ya mini batun banza, ga abin da na yi aka yabe ni, ga abin da na yi ni da kaina na zo gida bayan na kwana ba, ya write duka ya aji. So shi yana training yara. Sa'an nan na biyu, kun sa abin da na yi garin da ake so na fa, ban dokan amanan mutum, abin da yake na mutum na bashi. Wani ya zo ya tambaye Annabi, ya ce, ya kai Annabi, me zan yi Allah ya so ni, sa'an nan mutane su so ni? Ku ji jama'a. Annabi ya ce, izhad fi dunya, ka yi gudun duniya, kaka doki ra'ayinka duka ka ba duniya. Ba ce kaka ci abinci ba, ba ce kaka gina gida ba, ba ce kaka sa rigan kirki ba, ka sa, amma kana yi da la'akari kamar gobe ba ka. Yuhibbuka Allah, ka yi zuhudi, ka bar duniya da komai duniya, Allah ya so ka. Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Ka yi gudu abin da ke hannun mutane, mutane sun so ka. Wallahi in an zo baka abin ga na wani ne, malam ka rika shi. In ya zo ba shi abin shi, ko yaya yunwa ke jinka. In ka ba mutum ajiya, ka ce wani za ni ni manzo, Malam Ikilil. Na ce Malam Ikilil, ka bi wanga ka aje min, rika min, za ni ni manzo. Da ka je ka zo, salamu alaikum, ya gane muryanka bai amsa maka ba har sau uku, ka san kuɗin nan ba shi. Ko yana wurin ya rage. Zai zo amsa maka wa alaikum salam. Abin da zai wa alaikum salam. She ka nemi kujera ka zama.
Ya san ke ne yana zaune, domin ya san ya zabe, ya cire wani. To in ka ga ya saura daki ya fi har kwana awa, tabir kamar kuɗin kan nan ba shi, ciwon kai ya kama shi. Domin amana in an ba mutum ya aje, wallahi shi kenan. So shi mafi yawa in an baka amana, me shi yake, in ka ce kamar, oh, wata ya kusa mutuwa yi, bari in cire cikin 1000 na cire 500 bayan buƙata nan wata ya mutu, na yi mai, na biya. Da kana cire shi ga mai shi ya bullo. Da lokacin na kaga kana cikin air condition, kana shafa zufa. Wuri ya yi zafi. Saboda shi amanan kai ya riƙa shi, abin da yake na mutane in kai ya rikawa, wallahi ai yi mai an soka. Lokaci ya kai. Na ƙarshen da nake son gwada muku, ya zama kaman an ba mutum sarauta ya dace da shi. Sarauta na ya zama na gida, sarauta na ya zama mai na democracy. Kamar an baka sarautan Kwatakwalawa, wannan ba kingdom ba ne. Ka fahimci ko? Ana ya sake don na kabila ne. Amma in an baka sarautan gari dungun da mai shi baban shi ya zo ya yi wannan, ya zama mai, ya zama kingdom, ya zama sarauta. Amma me ya kamata mu yi? Ya kamata mu train yaran nan kamin mu bari su sun samu opportunity, sun samu position yadda ya kamata. So shi inda za mu saya kenan. Gobe in Allah ya kai mu, za mu je gaba. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Wannan kuma yana da ma'ana da yawa. Kamin in ƙarshe, abin da muka yi magana yau ne, mun ce in kana neman albarka shi wurin Allah, ko ba haka ba? Babanni mun sun ce za su sa maka albarka, ce Allah ya kara maka albarka, Allah ya sa albarka. Sannan kana neman sarauta kuma wurin Allah. Sannan muka gwada maka siffofin da ya kamata ka zama kana da sarauta da shi. Sannan muka gwada maka kaman ba ya kamata wajibin mai sarauta akan waɗanda yake sarauta, kan waɗanga hanya muka yi. Sannan muka ce sarki kuma menene wajibin mutanensa kansu, abin da ya kamata yi musu. Shi kan nan muka saya, mun ce lokaci ya kai, mun ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamin karbi question kaɗan ko dai 5 minutes. Malam ya ce ke za ka duba mana, domin an ce komai duka akwai shugaba, ke ne shugaban tafsiri. Muka zarce muka wuce, ke za mu kai malam. Wanda ke da tambaya ya yi tambaya. Babu wani tambaya ko? Aiwa, wai me?
Tambaya nan.
Bari ya tambaya sannan shi mu tafi.
Wala, akwai wani diyan sista na guda. To ita nan ta je ta saura ɗakin namiji. An yi, an yi yadda za ta yi ta fita wajen nan ba a samu matsala ba. Shi aka yi kamar to shi dai an je a sa mata miji zuwa a daura aure. To ina duba wannan wurin ya.
Malam Kilili ya yi tambaya, wai akwai wata sista da ta je ta saura ɗakin miji, musulma ce, kuma namiji na kuwa musulmi ko? Su duka suna daki. Wallahi, soyayya ke bari ka gan mace ta je ta kwana da namiji cikin kiosk, suna wuri, suna tafo, suna kwanan su. Ta so ne. Kuma addinin mun ga ya hana ka auratar da diyanka ka ba namiji kan force. Soyayya ya sa ta je tana tare da shi. Shi ne Malam Ikilil na tambaya, daidai ne a daure musu aure? Wallahi daidai ne a daure musu aure. Daidai ne, tunda tana so a fidda su cikin duhu, a sa su cikin me? Cikin haske. In dai mijin nan bai da kuɗi ne, to me suke ci yariyar nan ke wuri? Domin gidanta akwai self-contained, gidanta akwai television, gidanta akwai wurin wanka. Me yasa ta bar gidanta? Ta je ta bi wanga boy tana wuri, alhali watakila single room suke ciki, kuma suna assemble ne su shiga kusfa da bangida, alhali waɗanga abubuwa duka gidanta upright one aka yi. Saboda soyayya. Mijin kuma yana so, shi yasa ya yi me? Shi yasa ya karɓi yaji. So shi abin da za a yi ne, za a yi ƙoƙari a nemi sadaki. Baban, in mijin bai da shi, a gan uwayen samari. Ka fahimci magana?
Ta ki ta bayyana da samari ne.
A'a, shi ne, ina zuwa. Yaya za a yi baba, yariya ta fita waje, ke baka yi tattaki ka gane inda take ba? Ko ba ta bayyana ba, ba samaru na gida. Ko ba samaru, akwai mutane, an tite, an bi digi digi da ana gane inda take shiga.
It's a process. Har a gane, domin me? Yariyar nan tana tare da sunan baban nan ne. Ko ta zama sharmuta waje da sunan, an kama ta police station, za ta zana statement. Sunan baban ku ne za ta cire. Ko ba haka ba? Tunda ta cire sunan babanmu. So shi baban da ku abin da ya kamata ku yi ne, sai a taru a je a neme ta. In an neme inda take, sai a zo da dare, a zo a sa ma wannan kiosk nan net kamar kifi, a kama su biyun nan duka. An kama su biyun duka, ba yanda za a yi, an gani inda mijin nan yake. In an je shi a gaya ma parent, ga ɗanku da ɗiyanmu sun saura ba aure ba suna nan, diyanmu ta bar gida, ɗanku kuma ta kama, saboda shi mu yi baki ɗaya mu daure musu aure, mu mun ba ku sadaki, shi a daure aure kawai, domin soyayya ya kai ta ta saura wuri. Wannan ba an tilasa ta ba ne, an cire ta da cikin duhu aka yi mai, aka sa cikin mai, cikin haske. In ba haka kuma ba, a yi ƙoƙari a zo da yariyan gida, a zama a yi mata magana, a yi ƙoƙari a convincing ta. In ta ce muku kaman wallahi, eh, na ji, amma samarin nake so ku daure aure. Shi ke, haka za a yi. Allah sa mu dace. Malam.
Ina tambaya. Misali, ka yi sahur da subahi, ka ƙare, sai ka je ka yi sallah, sai baka je ba, sai ka je ka yi bacci, kuma bacci da ka yi cikin kayan mafarki, ko azumin da za ka yi a daidai ko
Cikin kayan me?
Bayan ka yi sahur ka ƙare.
Aiwa, na gane. Ka ce da baccin da ka yi na me ka yi?
Sai bai yi sallah ba.
Aiwa.
Sai je ya yi bacci.
Okay.
Bacci wannan mafarki, azumin nan ya je?
A'a, azumin na nan. Ka fahimci ko? Saboda shi bai kamata mutum ya ci sahuru ya kuma koma kwana ba. Saboda shi aka ce maka ka jinkirta. Kar ka ci sahuru kamar 12 o'clock, 12, karfe 1. In ka ga kiran sallan farko nan, ka ci. Kana cikin ci, kai ka kare ma, har ka ga kana karewa wani salatu, ka gira ka yi salatu sannan ka je ka yi kwana. Amma in mutum na yin ganganci yake kwana, kamar, oh, sallah ba kuma, to wannan yana rage mai ladan azumi. Amma in ka ci sahuru ka je ka yi kwana, bayan ka falka ka gan kaman ka yi mafalki kaman kaza, she jikinka ya bata, azuminka na nan. Abinda za ka yi ne ka je ka yi wanka ka zo ka yi sallah. Allah sa mu dace. Aiwa. Mace mai ciki yana fito situation ta. Akwai waɗansu mata suna ciki ma baka gane suna ciki. Suna su buga ball. Suna su yi aiki. Kowa da yadda Allah ya jikin shi. Ko matan, wasu mata suna ciki baka gani. Sam za ka ji ne ta haihu. To in dai ta ji jiki, ta ajiye azumin, in an kare haihuwa ta biya. Amma ta san ta yi, a barta ta yi, tana da ƙarfinta. Ba wai kawai ba cikin nan ne magana ba. Situation nan ne magana. Muna magana kan situation. Kamar wani ta ɗauki ciki, wallahi, zuciyarta na buga ne pop, pop, pop. Ko kuwa ba ta ci abinci kadan ba, malam, ambulance ne. To irin waɗannan in suka haifu shi su biya. Allah sa mu dace. Captain, Captain, kana nan gawo? Okay, mu tai malam. Okay. Masha Allah. Masha Allah. Okay. Na gode. Allah sa mu gode. Allah sa mu dace. Okay, mashi, insha Allah. Saboda shi mun tashi kenan ko? Sarki, oh, sarki. Da sarki ya hana ni shiga nan. Mu tai malam. Yau da na shiga gonan ku ko? Insha Allah, mu tai. Aiwa.
Amma bai da confidence wurin judgment. Kowa ya kawo magana, mutane suka san masa. Amma ya zo sai ce mai kai ne bari kun zuwa gida. Amma ko ya ce maka na shi tsakanin mutane biyu da bai ce ma wani kana da gaskiya, bai ce ma wani ba ka da gaskiya. Ya yi kamata.
Ka ga sarautar da aka aje ba, ba sarauta ne kawai ka je ka zama ana aure, ko ka je ka zama kana suna, ko ka je ka zama a zama ana ce wane ne sarki. No, babban aiki ne. Babban aiki ne musamman.
Saboda shi in an je sarki bai ya judge, ina ma'anan shi? Sarki ya kamata ka iya ka ajiye mutane ka judge. Akwai case da za a kai court, a ce ku zo wurin sarkinku. In ba ka judge ba, ka koma da shi court, ka ga za a yi annanci wuri, ko ba haka ba? So shi aka ce wanga case gaba naka shi ba ka judge, wallahi ka ba wanda zai yi, ko kuwa ka doki waɗansu masu hankali, adalci. Zai yi wa akwai wani shi mutane na suna gan karaman shi, suna gan karaman shi, amma bai da kwakwalwa mai judge magana. To irin wannan kana neman waɗansu da suke iya suna da wannan hibra, she suna kusa da kai, she kana magana, she su suna gyara. In abu ya zo ne, she a gyara. Yana iya cikin sarauta kana da kwamitin waɗannan. In sun zo kai kun tuyi magana, she ka zama a yi magana kawai, she ka san yadda magana ya je. Kuma in ana judge, mutane biyu suka zo, ba a judge magana gaba da a take. Mutane suka zo, wani da wani na fada, ka kira wani ne cikin chambers wuri, ka tambaye maganganun shi as a leader, me ya kawo ke da wani? Ya koro maka abin da ya kawo duka ko cikin yana koro wannan, ka gane kamar nan baka yi gaskiya ba, nan ka yi gaskiya. In an kare shi, ya zo zama, shi ka kira guda. In shi ya zo, shi kuma koro nashi, shi ka gane kamar no, wani shi na da gaskiya 100%. Shi ka kuma kira wani, shi ya zo, ce ka gani wani ya fi ka gaskiya cikin chambers su. Saboda shi abin da za mu yi a wa Allah, kai ka doki mai defeat. To in an zo, ba ka ce kamar kai ka fi wani gaskiya, no. In an zo su biyu nan, tun da ka tun gaya ma wan, shi ka kira wannan kuma ka ce ka gani, ku yi sulhu saboda Allah. Kana da gaskiya 100%. Ka fahimci ko? Amma shi kuma yana da gaskiya, amma ni na gan kaman gyarawan ku shi ya fi. Lokacin ka tun gaya ma wanga kaman a, to wangan da aka zo, shi ka ce musu kaman gaskiya maganan ku na mun yi judge kaza kaza, amma ana gaya wani bai da gaskiya ne cikin chambers, ana gaya wani na da gaskiya cikin chambers. Domin ka ce wani na da gaskiya, wani bai da gaskiya gaban su biyu, baka duba ba, shi bala'i kuma tashi. So shi ana yin shi da hikima. So shi sarki da bai ya judge, in ba samu wani da ya fi shi ba, ana neman mai waɗanda suke da kwakwalwar judge suna tare da shi. Kamar in ya zama batu addini, ai yana da malami, consult malami. Allah sa mu dace. Lokaci ya kai, Allah muke roka ya karbi duk abin da muka faɗi. Inda muka kuskura, Allah kaka doke mu da kuskuren mu. Inda muka daidaita, Allah ka ba mu ladansa. Malam Khalid, wanda muka zo muka zama wurin zamansa, Allah ya kawo shi gida lafiya. Azumin ga da muka fara bismillah, Allah sa mu kare alhamdulillah. Muna roko ma sarki na zango nan, Allah ja zamanin shi, Allah ya kara mai hikma, Allah ya sa sarautar da aka bashi ya yi haske har cikin kabarinsa, Allah sa haka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Waɗanda suka zo da sarkar sadakokinsu duka, Allah ya karba, niyyar su na cikin zukatansu, Allah ya biya musu bukatansu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah karba.